Tun a watan Janairun shekara ta 2019 dai ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu ga dokar nan da ta haramta kowane irin nau'in nuna wariya ga mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya. Dokar dai ta bayyana cewar babban laifi ne a nuna kowane irin nau'in wariya ga mutane masu buƙata ta musamman. Kana dokar ta yi tanade-tanade na kare haƙƙoƙa na masu wannan lalura a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara dai ta amince da wannan doka, inda kuma gwamnan da ya gabata, tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle, ya sanya ma wannan doka hannu dakon soma aiwatar da ita. Wannan dai taron masu ruwa da tsaki ne game da batutuwan da suka shafi mutane masu buƙata ta musamman a jihar Zamfara, inda batun aiwatar da wannan doka yake sahun gaba cikin ababen da aka tattauna. Taron ya dai samu mahalarta daga ɓangarorin masu buƙatu na musamman daban-daban da kuma malamai da ɗaliban makarantun da ake koyar da ilimi ga masu buƙatu na musamman a jihar nan, kazalika da wakilan majalisar dokoki ta jiha da na jami'an gwamnati, sarakuna da shugabannin addini da dai sauransu.
Bai kamata a ce akwai mai tawaya ba, mai NCE ko diploma ko digiri ko HND, ba ba shi aiki ba. Wallahi ko ba a ba da aiki, ya kamata waɗannan a ɗauko su a ba su aiki.
Dokokin da aka kaddamar yanzu ko kuma waɗanda aka tsara, waɗanda aka rattaba mu hannu, suna buƙata a kaddamar da su. Idan aka kaddamar suka zama an yi implementing ɗinsu, to in Allah ya so ya yarda, mutanen da suke da wannan matsala za su samu sauƙi ga rayuwarsu.
Dokar da an samu ta hannu, to wannan accusation din shi a shugaban gehen shari'a, ma'ana kwamishina attorney general na jiha, shi ne ake ba dama, gwamnati ta ba shi dama in ya je wannan accusation ya mata karatu ya bita, sai sa ta cikin dokokin da jiha ke aiki da su.
Dangogon mahalarta taron daban-daban, ciki har da wadda ta shirya taron, Hajiya Amina BM Audu, sun dai jaddada muhimmancin da ke ga wannan doka ta kare muradun masu buƙatu na musamman, tare jaddada buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jihar Zamfara na ta gaggauta aiwatar da ita a wannan jiha.
To muna kira gwamnati da Allah a samu a ƙaddamar da wannan hukuma, wanda idan aka yi haka, in sha Allahu, zai rage matsalolin da muke fama da su sosai.
Kuma alhamdulillahi an sanar da saƙuna kala-kala wanda muke fata za su zama mana alheri a nan gaba kaɗan.
A sarakuna na jihar Zamfara suna da tausayi ga masu buƙata ta musamman, kuma suna kai, kuma muna nan muna shirye-shiryen hanyoyi da tsari wanda za mu yi mu ga cewa duk wani buƙata ta musamman da ya fito daga masarautunmu mun daɗaɗa mishi.
Gwamna Dauda Lawal, wanda shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha Alhaji Muktar Muhammad Luga ya wakilta, ya ce gwamnatin sa ta duƙufa ga samar da kyakkyawan yanayi ga masu buƙata na musamman a jihar nan don su ba da tasu gudunmuwa ga ci gaban jihar ta fannuna daban-daban.
So ina muku albishir da cewa saƙon ku zai sadu da shi yau. Na san yanzu haka ma yana jire da ni saboda na faɗa mashi abubuwan da aka insha Allah da
Wannan taro dai shine irinsa na farko a fafutukar da ake na inganta rayuwar masu buƙatu na musamman a jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau.